Yanzu haka yana kan titin hanyar wannan rawul na Civil Center, inda idan aka yi ruwa wajen baya shigowa. Idan aka ga ni ga wasu wanda suke gabatar da sana'o'i akan harkar akan hanyar ita wannan hanya ta Civil Center. Yau alan, da farko da sunanka?
Sunana Kabiru. Gida yanzu wannan rawun ɗin gaskiya ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗan gyara, domin ba ƙaramin haɗa go-slow yake ba. Koran nan mota ta faɗa a wajen nan dalilin kauce ramuka, domin kana gani yanzu ga yanan kai ma a ganin idan kana gani yanda mota ɗaya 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 take wuciya. Ya kamata gwamnati da Allah ta yi ƙoƙari ta ɗan gyara wani ko ciko ne a yi mai.
Wani kan rawun ne?
Rawun ɗin Central Hotel.
Central Hotel.
Eh.
Shine da damuna kenan ko?
Eh, da damuna shine Audu Bako kenan.
Okay, Audu Bako.
Eh.
Shine ya fita Civil Center kenan.
Shine ya fita Civic Center, ya tafi Gamna House, kuma ya tafi Central Hotel Bompai Road.
Shin tun akalla shekaru nawa da wannan matsalolin da suke faruwa, musamman aka yi ruwa?
Gaskiya wannan rawun na akalla ba asara ba zai yi irin kamar shekara 4 haka. Dan kwanan nan ma an gyara, amma dai gahi nan dai. Kai ma dai kana gani gahi nan dai yanzu dai gaskiya rawun ɗin sai dai a hankali.
To shin gwamnati ba ta wuce ta wajen ne?
A suna wucewa mana sosai ma, ai hanyar su ai ba su da wata hanya ta wuce wannan. Ai sosai ma hanyar su kuma suna gani. Ya kamata dai su yi ƙoƙari su gyara wannan rawun. Ko ga yanan motoci faɗuwa suke ma na zubin a wajen.
Na gode. Za mu so mu san sunanka.
Sunana Nura Bage.
Na'am. Me ke faruwa kan wannan hanya ta Civil Center haka?
Gaskiya wannan rawun gaskiya yana wahalar da mutane, yana wahalar da na ƙasa, yana wahalar da na cikin mota. Domin ga rawun ɗin nan ya tara ruwa ya zama kamar kogi ma. Sun kwata-kwata babu hanyar ruwan da zai shige, haka in ya taru haka zai zo ya tsotse a wajen. To saboda haka muna ƙoƙari, gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙari ta gyara mutane don sauƙa musu wahalhalu da shauransu. Wallahi.
Muna godiya. Akalla yanzu ina kan titin saboda babu ruwa ya cika kan titin. Akalla na wajen shafa wajen minti 1 zuwa minti 2 ina tafiya, har yanzu dai ban san inda zan je ba, amma dai ina cigaba da tattauna da mutane ga yadda a yanzu haka da nake kawo muku wannan rahoton ma go-slow ne ya cika wajen sosai sosai. Yawa, da farko ya sunanka?
Sunana Malam Usman.
Wata sana'a kake gabatarwa kan wannan titi?
Eh to, ni da gaskiya mota gare mu a cikin nan, muke jan mota a cikin nan wurin.
Kan wace hanya kenan?
Kan hanyar railway.
Ma'ana Civil Center kenan.
Yes, Civil Center ba.
Shin na kamar hannu ɗaya duka hannayen suna tafiya, ana tafiya daidai?
A yanzu dai hannu ɗaya dai ake bi.
To me ya faru?
Wallahi hanya ce ba ta da kyau kwata-kwata, ramuka sun yawa, ga ruwa, yanayi na damuna saɓi, to da ma zama hannun kawai ba kowa ke bin sa ba, dai abu ɗayan hannun wancan.
Hannu ɗaya baya biyuwa kenan.
Gaskiya hannu ɗaya baya biyuwa, sai dai abu wancan hannun ya fi wannan hannun kyau, shine kawai.
To wani irin kira ga gwamnati ta kawo muku ɗauki?
Gaskiya ina kira ga gwamnati ta kawo mana ɗauki hanyar nan wurin Civil Center, saboda in aka yi ruwa ko ba ma a yi ruwa ba hanyar ba ta da kyau kwata-kwata, ballantana yanzu yanayi na damuna an yi ruwa, gaskiya sai a hankali. Muna kira da gwamnati ta dubi Allah ta taimaka ta kawo mana ɗauki nan hanyar Civil Center.
Yawa, sunanka?
Sunana Abubakar.
Wani irin wace irin sana'a kake gabatarwa akan hanya?
Muna kira da gwamnati ta zo ta kula da mu, saboda kaga yadda ruwa yake bata mu. Duk motoci suna taka waje, ga kuma ramuka yayi yawa, cakwali ko ina ba dama mutane su biyo wajen nan. Da Allah da nawa taimaka gwamnati ta zo ta yi cikin wannan lamarin, ta zo gyara mana hanyar nan.
Akan wani hanya ne?
Kan hanyar railway.
Civil Center kenan?
Yawwa.
To akalla ya kai shekara nawa da irin wannan matsalolin da kuke samu?
Wannan matsalan shekara 2 gaskiya, dan bara ma haka muka fama da wannan cakwalin nan.
To gwamnati ba ta bin hanyar ne ita ma?
To in ta biyo ma sai dai mu karbata sa ta kwana ta can ta bai kyawun titi, ba sa da tana boyewa nan.
Saboda kyawun hanya kenan.
A kai munin da hanya, inda kyawun ne hanya ai ba su bata ta yi gonan ba, ai ba su hana ta ta kibin nan ba. Allah ya nawa su taimaka na kusa da ita ba, tunda su ne masu hana ruwa gudu, suke hana gwamnati ta ga matsalolin da muke ciki, To talaka mun zaɓe ta, ta zo suna mana wannan. To da Allah ya taimaka zuwa a kawo mana ɗauki. Da Allah a taimaka.
To shin mutane suna bin one way ne ko kuma dai sakamakon ɗaya hannun baya biyuwa fa?
To ya ga ɗan jarida, kai ma da idanunka ka gani. Ka ga dai babbar mota na tun da an kusan awa 2 akan gosulan nan. Kaga gosulo tun daga farko har ƙarshe. Kaga wata mota na tun da ta tsaya har yanzu ba wannan. Ga rami iya gwiwa. Dan wani a dai sauda jiya da ya faɗa. Sai wannan sai mutane aka kawo ɗauki. Kada a dai sau ya janye aka yaƙi tahi. Mutane ciki duk sun ɓaci.
Saboda kyawun hanya kenan.
Kyawun hanya gaskiya, ɗan jarida dai kai ma dai ka nemi magana. Amma dai kyawun hanya, ko mace ce ka ganta da irin wannan abu ba ka so ta ba.
Shikenan, muna godiya.